To idan ka bambance ƙwaya ɗaya kace shi ka fi so, to ragowar kuma su a wannan category ka ɗauke su? Sai dai akwai fim ɗin da zaka iya cewa eh, yayi maka, ko kuma a'a, ya burge ka. So irin waɗannan fina-finan da suka burge ni a lokacin da nake taka rawar suna da yawa, suna da yawa. Dan akwai fim ɗin da na fito a ɗan giya, wannan ka ganni zaka ce, "Ah, kai, kamar da gaske ɗan giyan ne." Akwai fim ɗin da na fito a ɗan sanda, wanda in ka ganni zaka ce, "Kai, wannan kamar fa da gaske cikakken ɗan sandan ne," wanda babu har rantsuwa zaka iya kace wannan ma an ce ba ɗan sanda ba ne, ƙarya ne. Akwai fim ɗin da na fito a mijinta ce, ga yadda ake juya ni ake sarrafa ni, zaka iya cewa, "Kai, anya kuma za su iya yadda da irin waɗannan wannan wulakancin da ake masa, sai yadda aka juya shi ake wahal da shi?" So akwai irin waɗannan fina-finan da yawa. So idan ka ware ƙwaya ɗaya, za ka kaman san kai ne. Sai nan akwai fim ɗin da shine silar aure na da matata, kuma da muka zo muka samu zuri'a tsakaninmu. So haka duk waɗannan fina-finai ne waɗanda suke da tasiri a cikin zuciyata. Don haka ba zan iya zaɓa ƙwaya ɗaya ba, sai dai in ce jimilla gaba ki ɗaya ni duk fim ɗin da ne ina so. Iyakaci kawai in an ga kuskure a cikinsa, ba laifi ba ne in an gan mu a hanya an tsaye da mu an ce, "Wane, mun ga kuskure a cikin fim ɗinka na kaza," in ce gaskiya ne, ba laifi ba ne, gyara ka bani gaba zan kuma gyara.
To ciyaman, yanzu mutan gari ko kuma wasu zaka ji suna yawan faɗa cewa wai kasuwar fim yanzu ta mutu. To ya abin yake?
Gaskiya ne, kasuwar fim ta mutu don mutuwa ta ɓangaren inda ake kai ta a kasuwa. Saboda idan lokaci ya zo, ko kuna so ko ba ku so, dole kuma ku canja naku ra'ayin da rayuwar, ku shiga irin tsarin da duniya take amfani da shi. Ta ɓangaren da duniya ta ɗora kuma ku ƙoƙarin bin wannan tsarin, to shine za ku cimma burinku. Amma yanzu in ka je kasuwa, a kasuwannin mu a shekarun baya da suka wuce, kamar shekara 17, 20, shekara 10 baya ma, za ka ga akalla a ƙasar akwai shaguna na 'yan kasuwa waɗanda suke printing ɗin CD su buga su sa jacket a sayar. Akalla a ƙasar za ka samu kamar shago 20, 30 a cikin ƙofar Wambai zuwa Bata. Amma yanzu in ka shiga da ƙyar ne in za ka iya samun shago ƙwaya biyu ko uku waɗanda kawai a CD kawai ake sayarwa na fim. Saboda me? Harkar ta juya ta canja. Sa'ilin nan mun zo mun haɗu da piracy da ake mana. Idan ma ka buga CD za a buga shi. In an buga shi, kai ka buga guda 10,000 ko 20,000, wani can ya je ya buga guda 50,000. Kai kana sayarwa naira 150 ko 120, shi kuma yana sayarwa naira 50 50. Kaga ya karya maka tsarin ka. Kuma nashi za a fi siya. Kaga kuwa dole ko muna so ko masu a samu taɓuwar ainihin kasuwanci a nan wajen. Sai nan sai aka dawo ta ɓangaren yan downloading, waɗanda suke ɗaukar fasahar mu suke sakawa a cikin kwamfuta, sai su ringa turawa naira 20 20, naira 10 10. Kaga wannan ma an taɓa fasahar ku, domin ka ɗauki kuɗinka masu yawa ka yi fim, an zo an ɗauki ɗan ƙanƙanin kuɗi wanda bai taka kara ya karya ba, an tura mutum shi ya riƙe a waya yana kallo. Kaga wannan ai babban matsala ce. Shi ma dole ta taɓa tattalin arzikin tafiyar ku. So waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi contribution, suka ba da contribution wajen damalmalewar kasuwancin mu, wanda dole kuma mu canja tsari, mu canja sabon yanayi wanda zai kawo mana ci gaba a wannan masana'antar tamu.
To yanzu ciyaman, wanne ci gaba za ku kawo wanda za a samu ci gaba yanzu haka a masana'antar Kannywood?
To masana'antar fim tana da girma, tana da faɗi. Ci gaba akwai su kala daban-daban. Domin a yanzu zamani ya zo, an ce global, a cikin muna cikin wani global system ne wanda dole ko kana so ko baka so sai ka bi wannan tsarin, sannan za ka yi succeeding ɗin abin da kake buƙata. Wai sannan za ka samu nasarar abin da kake buƙata. Muna da box office. Box office nan suna da yawa a faɗin Najeriya. Idan gwamnati za ta shigo ta taimaka mana, a ce a samu box office misali a cikin garin Kano kawai, banda Shoprite da muke da ta wato Film House, a ce akwai ire-iren su kaman guda biyar a cikin garin Kano. Sai nan a zo a yi standard cinema, cinema, cinema kaman guda 10 a Kano. To dan fim zai more, duk producer zai more, domin in ya fim ya san inda zai kai kuma ya san inda zai sayar. A iyaka box office kawai zaka iya mai da kuɗin ka ci riba. Sai kasance da cewa lokacin da zaka saki fim ɗinka kuma a internet ko kuma gidajen talabishin, ya zama ka riga ka mai da kuɗin ka, su kuma waɗannan kawai ladan gaba ne. To idan za mu dawo wannan system ɗin, a ce muna da box office da yawa, sa'ilin nan gidajen talabishin da suke wannan ƙasa tamu, gwamnati za ta tilasta su akan dole sai sun nuna 60% ko 70% na local content na ƙasa. To tabbas ɗan fim na Najeriya zai mora abin da ake buƙata. Rashin nuna wannan content ɗin shi ke cutar mu. Sannan content ɗin kuma idan za a sa a ce direct za a yi kai da shi producer da ainihin kamfani, a ce su za su yi, ba wani ne agent zai ringa ɗauka yana kai maka ba. Domin yawanci agent ɗin da suke ɗauka suna kaiwa suna wahal da su producers ɗin masu shiryawa. Domin wani kansa kawai ke ginawa. Ɗaiɗai ku ne suke ɗan iya yin adalci su baka abin da ya kamata. Banda ma yanzu da kai ya waye ake ƙoƙarin gyara mu'amalar, kowa ya ƙoƙarin kai kansa da kansa.
To yanzu ciyaman, ka san aka ce kowa akwai yanayin abincin da ya fi so ya ci.
To kai naka ra'ayin, wani abinci ka fi so kai ka ci?
To, ina da abinci kala kamar biyu dai wanda suna ɗaya daga cikin favorite abinci na. Na farko, ina son wake da shinkafa da mai da yaji, a ɗan sa mai salak a kai. Ka gani?
Eh.
Na biyu kuma ina son tuwon shinkafa da miyar kuɓewa.
Eh.
Domin in na ci hawan ɗan santi nake yi. A ɓangaren kuma nama, ina buƙatar irin su ganda. Wato a yanka ganda, a watsa ta, in ganta tana tashi ina ɗan dandaka. Yawwa.
Yauwa ciyaman, akwai wata tambaya da ya kamata mu yi maka tun a farko ma, ya kamata mu shigo da wannan tambayan, amma yanzu ta zo a ƙarshe ma.
To.
Maganar sai da fom da ake yi yanzu haka a masana'antar Kannywood. Ana ta cewa an rufe. Ana siyarwa har yanzu ne ko kuwa har yanzu da gaske an rufe ne, ya abin yake?
Na farko, hukumar tace fina-finai ta kawo mana wannan tsarin don ci gaban wannan sana'a tamu. Don kuma a tantance mutanen da suke ma'aikata a cikin wannan masana'anta. Sa'ilin nan ta kawo ne domin gwamnati ta shiga, ta zama ruwa da tsaki don ta kare wasu haƙoƙinmu da kuma ci gaban wannan sana'a ga 'ya'yanta. Don haka gwamnati ta ce to duk wani wanda yake cikin wannan masana'anta sai ya yi rajista da ita. Sa'ilin nan mu kuma matsayin mu na association wanda muke zaman kanmu na ɓangaren jarumai, muka ce duk jarumi sai ya zo ya zama yana cikin memba ɗinmu, sannan za mu haɗa shi da gwamnati kuma gwamnati ta masa rajista. So an yi wannan kuma har lokacin ya zo ya ƙare, an rufe. Ganin cewa akwai mutane da idan aka ce an kulle, akwai mutane da yawa bila adadin da suke son wannan sana'ar. Sai muka ga to ya kamata mu je mu zauna da shi mai girma Idi, wato executive director na hukumar tace fina-finai, mu nemi alfarma akan cewa a buɗe wannan abin domin waɗanda ba su yi ba su ma su shigo su samu su yi, domin suna sha'awar wannan abin. In aka ce an rufe sai bayan shekara ɗaya, wani yana son abin kuma ya saka a zuciyarsa. Dalilin wannan san abin ma da yake zai iya aiwatar da wani abin da za a ce a kai waɗannan mutane me yasa suka rufe. Wani ma zai iya samun matsala a zuciyar shi dan yana son abin.
Gaskiya ne.
Don haka muka ga cewa to ya kamata mu zauna da shi mai girma executive director na hukumar tace fina-finai, mu nemi alfarma a gunsa, kuma muka zauna da shi muka nemi alfarma cewa akwai mutane da yawa da suke son wannan sana'a tamu kuma suna ta faman tuttuɓowa kuma suna so a taimaka su ma a yi musu. Muka nemi umarnin akan a ba mu dama a matsayin mu na jarumai, duk wanda zai zo mu za mu tura shi. In muka tura shi, bayan ya gama cike namu, sai nan hukuma ta aminta da cewa ta ƙarƙashin mun nemi wannan alfarmar, to za a yi musu, za a buɗe wannan ƙofar a dawo a ci gaba da yi wa mutane wannan rajistar. Don haka mai girma Idi kuma ya aminta, aka kuma buɗe aka ci gaba da yin rajistar nan. Ko a gobe mutum yake buƙata zai zama jarumi a wannan masana'anta tamu, zai iya zuwa, za mu yi masa rajista. In muka masa rajista, sannan za mu haɗa shi da hukumar tace fina-finai, ita ma za ta yi masa rajista. Don haka ƙofa a buɗe take daga nan har zuwa gobe.
To ciyaman, yanzu wata shawara za ka ba 'yan uwa masu harkar fim, yaro ko babba, mace ko namiji?
To sai an yi haƙuri da rayuwa, sai mun cire munafunci da son kanmu kawai, sai mun zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, mun haɗu mun tare waje guda, sannan za mu cimma burinmu. Rashin haɗe kanmu waje guda, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, kamar yadda muke yi a shekarun baya, kamar shekara 20 baya ta wuce, shi ya haifar mana da matsaloli a yanzu muke ta faman samun matsaloli a wannan tafiya. Sa'ilin nan ita harka ce wacce take buƙatar investing ɗin kuɗi mai yawa. Manya-manyan masu arzikin mu ba su son sa kuɗin su a ciki, wanda kuma inda za su sa kuɗin su a cikin wannan sana'ar, kamar fa yanda zaka je kwari ne ka baza hajarka ta kaya, haka shi ma wannan sana'ar ɗin take. Sana'a ce ingantacciya, cikakkiya, wacce duniya ake yin ta, a kowace ƙasa ana yin ta. Saboda haka zaka saka ₦500,000 ne ka kwashi 500,000, ko zaka saka miliyan 100 ne ka samu miliyan 200, ko zaka saka biliyan 1 ne ka samu biliyan 2. Ya danganta da irin kuɗin da ka saka. Idan masu kuɗin mu suna zuwa suna saka kuɗaɗen su a cikin wannan sana'ar, da yanzu wannan sana'ar ta zama mai international duk duniya.
Gaskiya ne.
Kamar ba wai yanzu ma ba a ganin ta, a duk duniya ana ganin ta. Amma yawanci sai ya kasance da cewa ɓangaren mutanen mu waɗanda suke jin yaren mu na Hausa a Afirka su ne suke kallon ta. To amma aka zo aka maida ta ta zama babba, masu kuɗi suka zuba kuɗi, aka ce yau ga wani mutum ɗaya ya zo ya saka biliyan 1. A ce misali mai girma Dangote sai zo ce na sa muku miliyan 1 a wannan sana'ar ta biliyan 1. Ina mai tabbatar muka da cewa sai mun yi fim mai labari mai kyau wanda duk duniya za a kalle shi, domin za a yi mai subtitle kala daban-daban, za a yi da Turanci, za a yi da Swahili, za a yi da French, za a yi da Larabci, sa'ilin nan dama Hausan da shi aka yi. Kuma akwai lip syncing da ake yi, wato kana maganar wani ina ɗora shi kamar maganar da kake yi, amma ba da yarenka ba, da yaran su, domin yaren duniya masu ƙarfi dai ba su wuce guda huɗu ko biyar ba. Saboda haka a cikin wannan yaren duk za a iya ɗora wannan muryar kuma duniya ta gani kuma ta yarda da cewa waɗannan suna yin fim mai inganci, mai kyau, kuma na al'ada da addinin su. Don haka idan za mu samu manyan mutane masu kuɗi su ringa shiga cikin wannan sana'ar, To ina mai tabbatar maka da cewa wannan sana'ar shekara ɗaya kawai zaka bata, za ta zama duk duniya ko ina ana ganin ta. Kuma muna samun yanzu bako, wato goyon baya ga gwamnati, domin gwamnati tana ƙoƙarin ta ga sana'ar ta ci gaba. Don haka dole kuma mu yaba gwamnati a irin ƙoƙarin take a yanzu, tun daga ta federal har zuwa ta state. Sai dai duk da haka muna ƙara tura ƙoƙarin mu ga gwamnatin jiha da ta ƙasa akan a ƙara duban mu, a ƙara duban mu, a taimaka mana don a kawo mana ci gaba a wannan sana'ar. Wannan sana'ar fa aƙalla a ƙasar mafi ƙarancin mutanen da suke cin abinci a cikinta ba su yi ƙasa da mutum 100,000 ba. Na gode, madalla. Sha'abi Idris Lisu, huta lafiya.
To mun gode, ciyaman, da shigowa tashar DZ Hausa TV.